Ina zamana a gareji na ne, ana zance da mutane, sai aka ce makaroni ta koma jika 8, aka ce mai ya koma jika 7.5. Shi ko nan bai wuce ba sati ɗaya ko sati biyu, abinda ni na sayi mai da kaina jika 5.5 na siyi shi. Na sayi makaroni jika 6 ba 50. Kenan 'yan kasuwa sun ƙara wa makaroni jika 2 da dala 50, sun ƙara mai jika 2.5 a mai wannan litir 5. To shi ne na ce gaskiya ba za mu yarda ba mu talakawa. Ni a matsayina na ɗan jihar Damagaram, na kishin Damagaram, ba za mu yarda ba da 'yan kasuwa wannan lamarin. Ko 'yan kasuwa su zo su ba mu ba'asi in gwamnati ta ƙara musu duwan ɗin kaya. Kuma ƙarya ne ma, ni na san duwan, na san harkar duwan, dala 10 ba a ƙara ba ta duwan. Dan saboda zuwa hatsi masara ma an ɗauke ba a biyan duwan ɗinsu. To kenan dan me za mu yarda? To buhun masara ma ko buhun hatsi sun mai da buhun hatsi jika 40 ake saida shi ba biyu. Buhun masara jika 30 aka ci da shi da suke saidawa. Kuɗi awo aka ƙara musu. Wanda ya kashe ka a abinci, an sa abinci kuɗi ba ka iya ba siye, ya kashe ka. To muna kiran 'yan kasuwa da shugaban 'yan kasuwa, president na kasuwa na Damagaram, gaba ɗaya su yi gangami su zo su ba mu ba'asi a gidan radiyo da muka yi magana don me suka ƙara kaya kuɗi. In gwamnati ta ƙara musu duwan, in ya so mu je mu waiwayi gwamnati, mu ji ya aka yi aka ƙara kuɗin duwan. Kuma da yara ma ba sai sun waiwa ba, mu mun sani ba a ƙara ba kuɗin duwan ɗin kaya. To a dalilin mi watan azumi ya gabato mai albarka ma ya zamanto ku cuci mutane, ku yaƙi mutane, ku ƙara musu jika bibi akan masara sak guda, a wannan makaroni sak guda ku ƙara mata kuɗi.
Kamar daga can wajen watakila inda suke sayowa ba a samu ƙari ba daga can?
Ba ƙarin da aka samu. Transfer ma sun maida sun cuci mutane, transfer ma bisa biya. Mu muke ɗauko musu kaya da motocinmu. A nan Agadez in mun je za mu ɗauko musu makaroni da hulawa. Da abin da suke ɗaukan mota tan guda, abin da muke ɗauko musu jika 25, suka maida jika 20. Muna zuwa muna ɗaukowa, yanzu jika 15 suka maida. Kuma duk sun ɓoɓɓoye kayan, ba su kaɗai ba, duk ɗan odar da yake da wannan 'yan kasuwa sun kai kaya sun ɓoɓɓoye, saboda suna shirin azumi zai zo, saboda su gallaza talakawa. To gwamnati muna kiran ki, ki duba wannan 'yan kasuwa a bincike su. Ba za mu yarda ba a yaƙi talakawa, wannan cutar talaka ce za a yi, wanda ba shi ina zai shiga da kanshi. Wanda zai ɗan sayi kaɗan ya je makaroni ya sayi 'yan leda guda ya dafa ya ci, shikenan an hana shi cin abincin alatu, abincin masarufi kita ko menene, an hana mutum ya ci. To shine ni na garzo gidan radiyo a raɗin kaina, ni ne na sa kaina da kaina, ni Zaki 'yan Kwamba, na yi magana ba mu yarda ba da 'yan kasuwa na Damagaram gabaki ɗaya, na jihar Damagaram, ba mu yarda da su ba. Su so su ba mu ba'asi. Muna kiran sarkin kasuwa na 'yan kasuwa gabaki ɗaya, su zo gabaki ɗaya su yi magana su ba mu ba'asi. In ba haka ba za mu nemi talakawa, ba mu yarda. Mu ba gwamnati, kal awa gwamnati ƙarya ba, ba gwamnati bace ba. Dala 10 ba a ƙara musu ba. Kuma gurin da suke ɗaukowa kaya ba a ƙara musu dala 10 ba. Eh, in an ƙara musu gaya mana. Yo ko don a ƙara musu sak ɗin makaroni sami da shi jika 7.5. Ko don a ƙara barantana ba a ƙara ba. Kashe mutane za a yi. Ni na yi magana a sunana ne, kuma na yi magana na ɗan kishin Damagaram ne ni.